A gari ya ce Allah ya isa. Kamar alal misali, mutum yana tafiya akan abin hawansa ko a sayyadarsa, sai rufta rami, a ce kwaltar ce ta fashe, ko tuntuɓe ya fasa babban ɗan yatsansa, ya ce Allah ya isa. Ai ka fara ce Allah ya maka, ka fara zunubi ce, kankare zunubi ne. Mutum shi da zai bincika abin da yake shekaran jiya, sai ga ya laifin da ya dace Allah ya masa wannan abu. Kisa Najeriya ta mutu ai. Na taso na san lokacin da mutane suke tsine gwamnati. Kuma yanzu gwamnati na bata kyau ba, ba ta tsine mata. Duk abin da tashi baya sakowa. Baya sakowa. Baya sakowa. To bai halatta mutum ya ce Allah ya sauko, Allah ta tsine wa shugaba, ko Allah tsine wa siyasa kaza. A'a. Mutum ya duba kansa. Fa min nafsik, kai kai sai Allah taɓa ka. Allah ka mana afuwa. Abu subhanahu.
Ita biyayya da ya manya ake kuma a ƙasa, kamar irin su mai unguwa.
Na'am, wannan tambaya tana da kyau. So a za a yi wa biyayya duk shugaba. Inda za mu samu mafi ƙarancin shugaba, to tun da kansa take fara zuwa sama. Inda za ka shiga mota, a ce motar nan akwai shugaba, to kana shiga motar nan ka zama ƙarƙashinsa. In ka fita ba ka ƙarƙashinsa. Waye shugaban mota in ka shiga bus? Direba ko da kwandasta. Kaga in ya ce ka kuɗi, dole ka kuɗi. Ba ka shiga motarsa ba ka kuɗi ka ce imimi ba ka bashi ba. Motarsa shine shugaba. Kuma idan akwai inda aka sanya akwai bus stop za su tsaya, ba a zo wajen ba, kace su tsaya suka ki. Sa da iko saboda tsarin su da motar su. Irin wannan motar mai AC, ka kunna musu AC suka ce a kashe AC. Ko an kunna AC ka buɗe taga, rufe taga, dole ka musu biyayya, motar ce, su ne shugabanni a wajen. To duk inda mutum ya je ya samu shugaba a wajen, shine shugabansa a wajen. In ya fita kuma sai kuma ƙarƙashin shugaba na gabaki ɗaya. In kana local government, chairman shine, hakimi shine, sannan akwai dagaci, akwai mai gari. In ka shigo masallaci, liman shine mai wajen, shi ma ka bi tsarin liman a masallaci. In ka tafi kasuwa, sarkin kasuwa shine. Ka je shagon wani, mai shago shine shugaba a wajen. Ka bi tsarinsa, za ka shigo ce dakata, kar ka shigo, kar ka shigo wajensa ne. To lallai za a musu biyayya, duk shugaban da yake za a masa biyayya, amma fi ghairi ma'asiyatillah, ba wajen saba Allah ba. Da lokacin da aka saba Allah suka baka umarni ka saba Allah, ba za ka yi ba. Kamar mutum zai sayi kaya, sai a ce masa kaga wannan kayan mai kyau ne, wannan kuma bogi ne, fake ne, ba na gaske ba ne. To ka sarka da shi sai ka siyar duk a kuɗi ɗaya. In kai haka, duk lokacin da ka zan baka kaya, in ka ƙi yadda ban sake baka kaya ba. Kaga ya umarce ka kai saban Allah kenan, sai ka ƙi nan a kayi abin da ake so. To da arziki ba hannunsa yake ba. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, ba sai an je lahira ba, tun daga duniya Allah yake azurta mutane. To saboda haka mutum ya ƙoƙari kada ya bi umarni a bisa sabon Allah. Ko mu guje wa zalunta kanmu, mu guje wa zalunci. Sai ga Allah ya sa shugaban sa mana adalci. A muddin ba mu daina wannan zaluncin da muke ba, zalunta ƴan uwanmu da karan kanmu, musulmin da wanda ba musulmin ba, to wallahi shugaban ba su daina mana kwashe dukiyar ba, za a daina kwashe dukiyar Najeriya ba. Duk wani samu dama zai kwashe ne ya fita. Na taɓa gaya muku akwai mutumin da ya gaya wani lokacin da aka fara Boko Haram, wallahi ya ce har sun yi booking. Har sun yi booking manya-manyan garin nan za su tafi Dubai su bar mu, mu a kashe mu. To haka ne mana. Wani ma bai san inda ake bizan ma Dubai ɗin ba. Wani ba inda ma ya samu passport ɗin. To ka tafi ka bar ina da baba, ina ka tafi kenan? Ko ka tafi ka iyalanka da ƴaƴanka da matanka. Abin ba zai yiwu ba. In kana da passport ma, kuɗin tafiyar a ina ka je ka rayu a ciki? Shine kuma biza ta ƙare dole. Amma sai plan za su bar ƙasar nan inda abin ya escalating, ya lalace gaba ki. Allah ya shi. Na'am. Alaikum salam.
Kamar ga wasu shugabannin da wasu jagororin da haka Allah ya ɗauka ragaman jagorancin ma. Haka ga wasu sun gama duk abin da suke so su yi lokacin suna da dama. Sai damar ta bar hannun su, sauka ko wani abu ne. Ko mutum ya ringa dawowa lokacin ba shi da damar yin wani abu, sai ringa wai lobbying wai a yafe masa. Bayan shi lokacin da yake kan abin ya san ba daidai yake ba. Kuma an gaya masa ya ƙi gyarawa. Shi wannan me ya
Malam yake cewa Kamar mutumin da Allah ya bashi madafan iko da dama, yayi abin da ya dace wa taimaka al'umma sai yaki, imma idan sai rufe. Wanda yake cewa ai lokacin da muke mulki, ya ce kwakwalwar jaki ake ba mu, in ake ba su kai kwakwalwar su jaki ce, ba sa jin magana kowa da taurin kai. Sai sun sauka sai su ga ashe sun yi shirme, sun yi balanda. Yace sai da ya sauka sai gane cewa ya yi shirme, ya ci hakkin talakawa bayan Allah, sai ya dawo kuma ke roƙo da Allah ya yafe masa. To a wannan gwara-gwara shi da wanda ya ce ma a yafe masa akan wanda shi kwata-kwata ma yana ganin daidai, ko kuma ya ci yake cewa ya ci bati baba, ya ci banza suke ce. To gwara ma wanda zai ce da Allah talakawa a yafe mu, da Allah mutanen ƙasa ta ba gi daidai ba a yafe mu, ko wanda na cuta ne ba daidai ba ya yafe mu, wanda na taɓa ya yafe mu, wannan ya yi daidai. Allah san da ya gafara. Alamar cewa abin da ya fi ƙarfinsa ba yadda zai yi. Akwai shugaban da aka yi deceiving ɗinsa, aka yaudare shi, imma saboda shekarunsa ko rashin sanin makamar ma yadda ake mulki ko yadda ake siyasan ma, a cuce shi bai sani ba. Wani kuma a zo a yi masa wayo, duk ana musu wannan abubuwa. Duk wannan masu boko da beran nan sun yi wayo wa mutane, sun yi wayo. Wannan da abin kurku ne, kada ko shi ka sanya shi a gurin sai maka wayar. Akwai wanda kuma shugaban shi da kansa ake yi, da shi ake shawara ake ya ce a yi. Daga baya kuma da ya sauka ya gane cewa ba daidai ba, to alhamdulillah da Allah ma yana son sa, da ya ce da Allah ya yafe masa. Ka gane neman gafara Ubangiji sai nake nema wajen talakawa. Babu laifi, amma irin wanda da a ce ya mutu ne shine ya yi nadama. Sannan idan talaka sun yafe masa ruwansu, in ba su yafe masa ba ruwansu. Abin da ya rage ya je ya samu Ubangiji ya masa hukunci. To amma dai da ya ce a yafe masa din yayi daidai, yayi daidai. Amma mutum kada ya sa intentionally cewa zan hau mulki, zan yi badakala, zan yi mugunta, sannan in na gama ce a yafe mu. Wannan an san zuciyarsa ba mai kyau bace. Ba wanda ke sanin zuciya sai Allah. To amma dai shi da ya nema ɗin nan ya kyauta akan wanda shi kwata-kwata ma yana ganin ya daidai. Yan shugabanni nawa ne ba su taɓa cewa ma a yafe su ba. Sa duk abin da suka yi a Nigeria ko a states sun yi daidai. Haka Allah ne kadai zai saka talaka. Allah kai mana afuwa ka yafe mana. طيب ده مسألة إن شاء الله. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.